Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Akwai nufin ne fa Allah ya ɗage ƙasa annabi Lutu ya kifar da ita ya musu ruwan wuta da kansa. Ai ba sama da wannan. Ka gani? Saboda haka wannan hanya ce ta saban Allah sura, kuma duk mai yin ta wallahi tallahi wuta Allah yake saka shi. Duk hadisan manzon Allah haka suke nuna. Sai dai alan kama dan luwaɗi ce kai ne ka nemi namiji ko? Ina shaidu aka ce ga su, sai dai Ali ce to mun san yanda za mu maka. Da yake shi zai dai Ali akwai basira, akwai gane Qur'ani, akwai gane maganar manzon Allah. Shi ma na daga cikin tarjumanin Qur'ani shi sai dai Ali. Yace abin da za mu yanda Allah ya mutanen Annabi Lutu kai ma haka za mu ma yau. Abin da ya maka kenan. Yasa aka hau da shi kan dutse, ya tara matasa ya ba su duwatsu, yace ku ta jifansa. Nan ya sauko ƙasa ya haɗa wuta ganga ganga ta kama. Yace in kun farfasa ma kai kun ciccire ma haƙora, kar ku bari ya mutu, ku ƙyale shi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Haka aka yi masa, sai dai Alisa aka hau can saman dutse da shi, ya hango ƙasa, yace in na cillo shi ƙasa ku tura shi a wuta ku rinka juya shi da itatuwan nan, haka za mu yi masa. Haka Allah ya mutane Annabi Lutu. To ba za mu ɗaga sama ba ta dawo ƙasa mu zazzage maka, amma za mu yi maka wannan. To haka ya masa shi ma. Aina cillo shi ko suka tunkuɗa shi wuta, yana haka da hannunsa, Ali na ku yi masa kan ku ji tausayinsa. Duk wannan yi tausayin wannan munafiki ne. To haka addinin Allah yake. Allah sai ya ce ko mutum ne zina aka je jefe shi, ko kuma wani abu aka je yanke mai hannu ko wani abu, in ka tausaya a gun Allah ya ce kai munafiki ne. Allah ya fi ka san bawansa, ya fi ka tausayin bawansa, ya ce ai ma haka. Kaga shikenan, ba kai kai ba, wannan ya tsara dokar shi ya ce ai masa. Allah ya sa mu dace. Shi sa idan mutum ko yana yi ya tuba, Allah zai gafarta masa kuma Allah ya yafe masa. Amma mutukar bai tuba ya mutu haka, to yana cikin wannan matsalar. To Allah ce ladansa ina wajen Allah, ba za su ji tsoro a wajen kwanciyar kabari ko zare rai ba, ba za su yi bakin ciki ba wajen karɓar littafinsu a hannun dama a ranar alkiyama gaban Allah. Allah ka samu dace. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in. Yahudawa suka faɗa, Allah yake bai Annabi Muhammadu labari. Yahudawa suka ce nasara fa ba sa kan komai, ƙarya suke yi. Allah ya ce gaskiya ne, maganar da Yahudu suka yi ɗinnan anan gun gaskiya ne. Nasara ba sa kan komai sai akan ƙarya. Dan sun ce Isa Allah ne, ko sun ce ɗan Allah ne, sun ce Maryam mata Allah ce, kuma suka ce ga Allah, kaga uku kenan. To Yahuda suka ce ƙarya nasara suke, mun gano ba sa kan komai. Wa qalatin nasara, su ma nasara suka ce laysatul yahudu ala shay'in, mun gano Yahuda ƙarya suke, Annabi Uzairu ba ɗan Allah bane. Dama Yahuda sun ce ai Uzairu shi kaɗai ne ɗan Allah. Saboda haka su ma nasara suka ce mun gano Yahudu ƙarya suke yi, Annabi Uzairu ba ɗan Allah bane, ba sa kan komai. Allah ce wahum, da Yahudun da Nasaran sun zamo ya tuzo kitab, suna karanta littafi na Attaura, Injila da makamantansu. Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim. Haka wa'anda ma bai san komai suka faɗi misalin wannan magana tasu, su ne majusawa, wato masu bauta wuta, su kaɗai daƙiƙai ne.
Allah ce amma su da ba san ko su ma haka suka faɗa, ga waɗannan masana ne suka faɗa, jahilai ma suka faɗa. Kaga anan Allah daidaita jahilai da masanan da ba su yi aiki da sanin su ba. Zaka ce in kai sani ba kai aiki da shi ba, kai ma jahili ne, kai da jahilin duk ɗaya kuke. Allah ya ce fallahu yahkumu bainahum, Allah shi zai hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, a ranar tsayuwa, ranar alkiyama. Allah zai kira Yahudawa ga Nasara, me kirarin ku su faɗa, ku ba su faɗa, ga majusa ku ba su faɗa, ga masu imani su faɗa. Sannan Allah sai hukunci a tsakani, kowa sai ya gane kuskurensa, kowa ya karɓi irin laifinsa. Dama manzo Allah ce a nan wannan wajen masu imani muminai su za su juya da farin ciki, suna murna, suna hawa kan siraɗi, suna rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Allah kuma ya ƙetarar da duk mai imani, duk mai faɗan la ilaha illallah. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce haka waɗanda suke jahilai ma suka faɗa, Allah zai hukunci a tsakanin su ranar alkiyama. Fi ma kanu fi yaktalfun, cikin abin da suka zamo sun saba junansu. Wayannan sun ce ƙarya suke, wayannan ma sun ce ƙarya suke. Allah ce duk ko maƙaryata ne, amma kuma sun yi gaskiya akan maganarsu. Kowa gaskiya ya faɗa, amma a gun Allah wannan gaskiyar akan wayannan Yahuda Nasara, a gun Allah kamar ƙarya suka yi. Amma sun gano wayannan fa akan ɓata suke, wayannan sun gano kuma akan ɓata kuke. To da me ya kamata zai ce tun da ɓata muke mun zubar da ɓatan, mu ma mun zubar, to a zo a rungumi la ilaha illallah. To ba haka suke yi ba, a'a sai dai kowa ita ba kan batansa, kuma ƙarshe ice zai yaƙi da addinin. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب
عظيم. Allah ya ce mana azalamu, wane ne mafi zalunci fiye da min man mana a masajidallah, fiye da wannan ya hana a shiga masallacin Allah a ambaci kuma sunan Allah a cikin wannan masallaci na Allah. Ai ba a zalumi kamar wannan. Baitul Maqdisi Yahudawa suka riƙe shi, manzo Allah ya tura sahabbai suka zo suka yi dako da kibiyoyi da mashi da takubba da sanduna, suka ce ba mai shiga wannan masallacin, ku je ku gaya annabinku mun hana shiga wannan masallacin, kai ba shi ba duk masallacin da yake nan ba za a shiga cikinsa ba. Suka hana kowa ya motsa a wajen. Allah ce ah, wa ya fi zalunci fiye da wannan ya hana a shiga masallaci na ambace ni a ciki. Ranar kiyama idan na kamo su na ce wannan masallacin na ce nawa ne, wa annal masajida lillahi, duk wani masallaci ko kai ka gina shi yau to ya koma hannun Allah. In kaga ka hana ai wani abu a ciki, to wani abu ka gani saɓanin abin da izo maka na addini, ka ce a wannan abin bai kamata a zo nan a yi shi ba, domin kai ka gina shi dan Allah ne, amma za a kama wani abu da bai kamata ba. To anan za ka iya magana domin ne ka yi dan Allah ne. Amma dan mutum zai zo masallaci i zauna ko i sallah ko wani abu, ba ruwanka da shi, wajen ubangiji sai zo kai ko ka gina fitar ga hannunka. To Allah ce wane ne mafi zalunci fiye da wanda ya je tsara Baitul Maqdisi ya ce ba za a shiga cikin ambaci Allah ba, ba za kuma yawa Allah ibada a cikinsa ba. Ba fi zalunci kamar wannan. To daga Baitul Maqdisin da ta sauka a kansa har zuwa duk wani masallaci na duniya baka isa ka hana a shiga cikinsa ambaci Allah ba. In zuwa aka yi ana ambata Allah, in ba za ka bata shi ke tafiyar ka shikenan, dama shine ka'ida. In za ka yi ka zauna, in ba za ka zauna ba ka kana me yayi, tunda ba sunan wani gunki ya kama ike ta faɗa ba, sunan Allahu ike faɗa. Me masallacin da ake faɗa sunansa, kaga shikenan ba ruwanka, dama shi ne yake a rubuce a ka'ida. To Allah ya ce ya hana ambaci sunan Allah, wasa a kuma ita kuma fi kharabiha wajen ruguza ta, ce wannan masallacin ma sai an rusa shi. Ka san sayar na Umar bin Khattab A zamanin khalifarsa shi ya ɗauki ragama tun daga Madina, aka rinka tafiya ana kwana ana tafiya da aka je Baitul Maqdis. Shi ya je kafa tuta a nan wajen ta la ilaha illallah, kuma iyaƙe su, kuma inda suka ruguza isa ke gina shi, aka yi sallah biyar a cikin masallacin Baitul Maqdis. To tun daga nan kuma abubuwa har zuwa halifa Sayyidi Ali, shi ma Sayyidi Ali ya je, da yake shi Abubakar ya yi halifancinsa a Maka, a Madina, Umar shi ma a Madina, shi ma Sayyidina Usman a Madina, aka ce a Kufa, shi kuma Sayyidi Ali ya yi a Iraq, a nan ya yi. To daga nan yana zuwa Baitul Maqdisi ya share shi, ya sa a yi sallah a ciki. Yahudawan suna buɗe suna kallonsa, wani lokacin ma su rubuta takarda su zo su manna a jikin Baitul Maqdisi, su ce wannan masallacin ba naku ba ne, na annabawa ne da 'ya'yansu, kuma mu ne 'ya'yan annabawan. Dama takamar da suke yi kenan, ce ai su ne Yahudawa, su ne Nasara, su suke da annaba, iyayensu annaba ne. To amma duk ba su bi annabawan ba, ai ba su bi iyayen nasu ba, yaƙar annabawan suka yi bayan annabawan, kuma wasu a gaban annabawan. In ka ɗauki tarihi na annabawan Allah, za ka ga inda wasu annabawan ‘ya'yansu sun wahalar da su, wasu kuma an hallakar da ‘ya'yansu a gabansu, wasu kuma sun yaƙi da kafirai amma ‘ya'yansu sun faɗa cikin kafiran sun yaƙi kuma annabawan iyayensu. Sai ka ɗauki tarihi a baya za ga inda Yahudawa da Nasara suka rinka aikatawa. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har ma ita fi wajen ya rusa ta. Allah ce ula'ika ma kana lahum, wa'annan Allah ce bai kamata gare su ba an yada kulaha, ai an yada kuluha su shiga ma cikinta, illa khaifina, sai suna masu tsorata, suna masu kaskantar da kai. Lahum fid dunya khizyun. To tunda haka ne sun shiga sun ruguza Allah masallaci, Allah ce to lalle lahum fid dunya khizyun, suna da wani wulakanci a nan duniya, ko suna da wata jin kunya a nan duniya da za mu haɗa runduna ta yaƙe su, ta karkashe su, ta ruguza gidaduwansu. An gane, Allah ya ce wannan shine sakamakonsu. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta ya ku sabon Annabi Muhammadu da kuma waɗanda suke a nesa, wato kamar kai tafiya yanzu sai ka kasa gano nan ce gabas ko nan ce gabas ko nan ce gabas. Allah ya ce to in ka tashi kawai abin da za ka yi, alwala za ka yi, kawai sai kallaci nan ka tabbatar nan ɗin ce gabas, ka bauta wa Allah. Allah ya karɓi wannan sallar kuma ka dace daidai take da ka kalli nan alƙiblarka. Isa Allah ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta fa tamma wajh Allah, ku ambaci zatin Allah, yarda Allah tana nan wajen. Duk inda ka fuskanta akwai Allah a wajen. Amma abin da ake so musulmi duk gaba ɗaya an ɗaure mu an ce alƙiblar mu gabas, amma da kai tafiya alƙibla ta rikice ma shikenan, duk inda ka kalla kai sallah dama akwai Allah a gun, kuma ka karɓi wannan sallar taka. Ko da ka dawo ko bayan sai da kai sallah a zuhur ka kalli nan a wani garin ga alƙibla nan sai kallaci nan, kai azuru kai la'asar, sai aka yi ra'ayi magariba sai ga an kalli nan kace au ashe nan ce gaba, ai nan nake kallo. To fa waccan azhar da la'asar fa ta yi, ba za ka dawo ba ka ce ai yanzu ne na gane alƙibla, a'a, tunda kana nan ce yanzu magariba kai magariba nan kai ta waccan zuhur da la'asar Allah ya karɓi wannan bai fi karɓo sallah ba. In ka bi tsoron Allah ta ƙarfi, in ya fi ka shi tasa ta fita ka. An gane. Yasa sahabbai ne suka je wani suka sallah suka dawo, ya Rasulullahi wallahi garin ne ya rikice mana duk aka yi sallah ba. Allah ce to duk inda kuka fuskanta ku ambaci zatin Allah, Allah yana nan wajen sallah ku Allah ya karɓe ta. Ku kaji dalili. Allah ya samu. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce an gane inna Allah wasi'un alim ko to na'am to kuna kawai na ne ai an yi walahum fil akhirah, kuma su a nan lahira da ta azaba cikin wato girma ke ina ma ina tattare na in an wata sun shiga wata sun zauna a ƙwaya zarra. Dan Annabi Muhammadu Alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda yake sallah biyar ba zai shiga wuta ba, amma a wajen ɗaukar ransa za a ɗanɗana azaba in mai saban Allah ne. To an zo zaren ransa zai ɗanɗana azaba a nan, in an zo kwantar da ya cikin kabari zai ɗanɗana azaba a nan, in an tashi alkiyama wannan firgicin na ranar alkiyama zai ɗanɗana masa. To kuma a ƙarshe sai Allah yi masa rahama. To abin da ba a so, zare ranka wahala, kwanciya kabarin ka wahala, tashin kiyama ka, duk nan ne ba a so. Amma duk mai sallah guda biyar in dai baya shirka da Allah ko wani laifi ke wa Allah, to Allah zai gafarta masa a ƙarshe. Akwai wanda kuma sai ya shiga wuta, akwai wanda bayan ya samu azabar zara rai, ya samu ta kabari, ya samu ta tsayuwa alkiyama don tafi kowace bala'i, to kuma sai ya shiga wuta. In aka sa 'yan wuta a wuta, to sannan akwai ceton Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da ike wa 'yan wuta a cikin wuta. To a wannan ceton kuma ake samu sai kowa, sai wanda bai da imani na ƙwayar zarra. An san dai ƙwayar zarra, malamai sun ce tana hawa kan ido ta kwai ta kyankyashe ta tayi baka san tawo ba, saboda kankantar ta kako yaya ido ko ne ya faɗa ma yanzu zai nuna maka. To amma kaji sai an rasa mai imani na ƙwayar zarra a cikin zuciyar zai dawo a cikin wuta Allah. To shine fa aka rasa fa Allah zai ce a kulle wutar, mukullinta ma a narka shi kenan, ba magana har abadan abadan kenan. Allah ka tsare mu. To abin da ba a so ma ka shiga wuta ka ganta ma ba a so kai, dan ta kai ka ga wuta ran alkiyama ai ta ɓaci, ai ba a so ma ka ganta, ganinta ma ba a so kai. Na'am.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله
wasi'un alim. Walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma da abin da ta kunsa na waye? Walillahi, na Allah ne. An gane, gabas da yamma na waye? Na Allahu ne. Fa aina ma tuwallu, to duk inda kuka fuskanta, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, fa san wajen Allah. Yarda Allah tana nan, ku ambaci zatin Allah a wajen. An gane. Wallahi wasi'un, Allah mayalwaci ne, alimun, masani ne da ku da irin ibadarku. Me yasa manzo Allah ya ce ka ware wani ɗaki a gidanka mai duhu ka shiga ka bauta Allah a cikinsa, ko matarka ko ɗanka ko baƙo ko ɗan gidanku ma ba a so ya sani, ku gana da Allah kai da shi a cikin duhu, yana sane da kai, yana ganin ka, kuma duk abin da ka gaya mai yana ji, ya fi ka kusanci ma daga jikinka. Ya ce huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, haka Allah ya ce. Yace kai mutum na fi ka kusanci fa da jijiyar da take riƙe da gaba ka 360, sai na motsa ta zaka motsa, in ban motsa ta ba kai saka motsa ba. Sai Qur'ani ya ce ma Allah ya ce ma wa huwa aqrabu ilaihi ici min hablil warid. Magana ta kare. Jikinka Allah ce ya fi ka kusanci da shi, to ya za ka yi? Shi sa manzo Allah ce shiga cikin duhu ka kulle, ka bi sallah raka'a biyu, ka bawa da Allah bukatunka, yana jin ka ina ganin, kuma Allah yana son irin wannan ibadar. Ba wannan isa mai riya ba ta shiga daga kai sai shi. An gane, Allah ya samu dace. Na'am, to ya isa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Abinda aka mana siya Allah ya sa mu amfana. Bayan kuma malam ya rufe karatu, akwai tambaya, amma tambayoyin suna da yawa. Za mu iya bakin gwargwaro dai, wanda bai ji tambayarsa ba da Allah ya haƙuri sai Allah ya kai mu rana ya ce. Mai tambaya na farko yana cewa, malam, a sauke alƙur'ani a rana ɗaya sau ɗaya ya yi daidai? Allah ya ƙara lafiya.
To kamar a sauke don ibada ko don me?
Allah ya ƙara lafiya.
Ko?
Na'am.
Eh, haka ne mana. Ai dama abin da ake so da mutum in zai iya kullum ya sauke Qur'ani. Ko? Maulana Shak Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Ai dama ya faɗa haka ko?
Na'am.
Ya ce ɗan Tijjaniya cikakke ya kamata kullum su rinka ganawa da Allah a cikin Alƙur'ani, su rinka yawaita hira shi da Allah. Manzo Allah ya ce In kana so ku hira da Allah ka faɗa ya faɗa, karanta Alƙur'ani kamar kana hira da Allah ne. Ba abin da za ku yi ku gana da Allah ku hira sai Alƙur'ani. Magana ta ƙare. Kuma na faɗa, manzo Allah ya ce, hadisin Buhari da Muslim, matsayin Ƙur'ani a gunka matsayin Allah. Sai dai kawai ba za ka sa Ƙur'ani a gaba ka bauta masa ba, amma wallahi matsayin Ƙur'ani kai duk babin da yake cikin Buhari, babin Ƙur'ani, babin qira'atul Qur'an, babin kaza na Qur'ani, duk wanda ka ɗauko sai in ma ya rinka gaya ma da Qur'ani yake, sai kaga ah, to kai me yasa ma ba za ka rungumi Qur'ani zama shine komai naka ba ne? Wannan shi manyan malamai suka fara riƙewa. Duk waɗannan shehunan da kaje ana magana, ai dabara suka yi, suka riƙe Qur'ani, suka yi mai shan ruwa, suka baka kana ta musu kai kuma da mutane. Wallahi haka suka yi masa. Haka Shehu Ahmad Tijani da shi ike shafa'i da wuturi duk dare, duk dare izo 20 20 ya gama da shi kenan. Duk dare haka ike yi, sai ka ji abun kamar wai. To su haka suke yi ai. Shi yasa ya ce ya kamata duk batijjani ya karanta Alkur'ani ya sauke shi a cikin kwana ɗaya. Wani ce ma Shehu, to saboda neman abinci da 'yan abubuwa, sai ce to a sati ka yi ƙoƙari a subu'i, a sati ɗaya ka sauke ƙur'ani. Ita Tijjaniya hidima ce ta Alƙur'ani. Ya ce haka ne. Wani a kusa da ya ce to shehi, in mutum ba zai yi a sati, ya ce ƙur'ani a sati ki kuwa sati? Ya ce to ku yi a wata ɗaya. Aka yi shiru a fadas, wannan ina so a rage, wancan ina so a rage, an yi shiru. Sai da aka yi sallah, bayan an dawo, wani ce to shehi, kamar mutumin da zai karanta Alƙur'ani ɗin a wata ɗaya, in bai samu dama ya iya karanta shi ba fa? Ce amma ita fa Tijjaniya fa ƙoƙari take so, ijtihadi take so. Kai da kake so harshen ka ya tsarkaka, ka daina yi da mutane, ka daina kallon wancan ka ce mar kaza ne, kullum ka shagalta da kanka, kar ka shagalta da bayan Allah. A ce a wata kasa Qur'ani sai ka kai wata 2 kwana 60, kullum izu ɗaya ƙasar za ka yi wa Allah. To ku je ku yi a wata 2, amma fa to haka ya ce da su ai su muridan sadiqa haka ya gaya musu, ya ce ba zai ba a ce abin da ake zancen Allah ne sai kai wata 2 sannan za ka sauke shi. Yace an zama an yi ragwanci da yawa. Yace wallahi na fara duk dare da shafa'i da wuturi nake da Alƙur'ani mai tsarki. Ba fa shi kaɗai yake ba, a'a, wannan dai ana yin shafa'i da wuturi a rufe da shi ne kawai, haka yake yi. To haka ya bari. To kaga yaya? Kaga idan mutum na nufi da karanta don ibada ne yayi, ya zauna ya lazamci karatun Alƙur'ani, ya sauke shi din a kullum, kuma ya tawassuli da Alƙur'ani, Allah ya biya ma bukatarsa. Allah kuma zai biya buƙatar, ya biya ma a duniya, ya biya ma a lahira, ya tsare ka a duniya, ya tsare ka a lahira, ya yi ma ya waninka, ya makotanka da 'ya'yanka da iyayenka, duk Qur'ani ya haɗa wannan. Allah ya samu dace.
Sannan mai tambaya na gaba yake cewa mutum zai iya yin nafilfili da yawa, domin yana yi wani ya ce nafilfilin sun yi yawa, ana iya yin su ba adadi?
Eh, gaskiya To manzo Allah ya tsari na nafilfili, amma gaskiya nafila in dai lokacin da aka halakta nafila ne, ba a yi mutum iyaka a ce iyaka za ba, sai dai in yi ɗauki tsarin da manzon Allah ya ishe shi.
ya inda ya gaji.
Da safe akwai wadaha, raka'a 12 ce cikakkiya, ko kai 8 ta tsakiya, ko kai 6 ta ƙarshe, ko kai 4. To amma cikakkiya raka'a 12, ai kaga ta yi. Duk nafila ko kai raka'a 12, in dai ba kawai irin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar za ka yi ba, ai za ka yi. Ka san akwai wanda kan yi tasbihi cikakke ya dago ya koma ya a'a, in dai a nutsa za ka yi raka'a 12 ya ishe ka. Kuma manzo Allah ce duk wanda ya wannan raka'a 12, Allah ya halicci wani gida a cikin aljanna ba mai shiga sai mai sallar wadaha. Ko ka shiga aljanna za ka ga gidan ana shiga, kai ba ka shige shi ba sai kana wannan sallar ta wadaha. To sannan an sani ana a zuhur ita ce sallah ta farko. Idan aka kiranta ana sallah raka'a 4, kuma za ka iya ƙarawa akan hudun, amma hudun shi manzon Allah yake yi, wani lokacin ma ya biyu. An gane? Idan aka yi sallah a zuhur ɗin nan kuma bayan ta manzon Allah yakan yi raka'a 4.
Wata rana ya biyu. Kaga a azur kai raka'a nawa? 12, huɗu kafin ta, huɗu ita, huɗu bayanta. Kaga nafila ai ta ishe ka. Ka ko wannan ai ba za a ce yawa ba. Haka shi manzo Allah yake yi. La'asar ana yin kiranta, annabi yakan yi huɗu, ya sallace ta huɗu, wata ran a bayanta ya tashi ya raka'a biyu kuma. Ka san an ce ba a sallan nafila bayan la'asar. To abin da ake nufi, la'asar in ta tafi ta lis, ta tafi za ta faɗi, to shaidan sai fito da ƙawansa. A wannan zamanin manzo Allah hana nafila. Amma idan da an yi la'asar ne za ka yi nafila, ka tashi ka yi raka'a biyun ka ko raka'a huɗu yayi, ana yi wannan ba matsala. Hadisai sun zo da wannan na manzo Allah. To haka sallar magariba ana kiranta kan ayi, sabon manzo Allah suna ta nafilfili kan ayi magariba, har ma wanne ima kare rinka ganin ah kaga an yi magariba, ashe ba ayi ba, nafila suke taran magariba suke kan ta zo. Wannan duk hadisan manzo Allah sun nuna. Sannan a sallace ta raka'a uku. In annabi ya fito ya ga ne baya cewa ku yi, baya cewa kar ku yi. Kaga yayi ne ya yarda da ayi. Da kuskure sai ce kai kar ku yi sallan magariba, nafila ta magariba sai an yi ta. A'a, zai ga ya fito ana ta nafulfuli, kowa yana fusgar lada, kowa ƙoƙari ke saka asusu. Sannan sai a yi ta raka'a uku. Ana yin ta lokacin ta ya fita. Malaman fiqh sun ce ana yin ta ta fita, ko da ka tadda mutum 1000 yasi ba za ka bi su ba in dai ka yi ta kai kadai. Saboda me? Kana cewa assalamu alaikum shikenan ta tafiyar ta. To sannan bayan ta annabi kan tashi sallah raka'a huɗu, kuma yakan yi shida, raka'a shida bayan magariba. Kaga tara, ita uku na ta shida, ka kai tara, ai an samu. So sannan ga sallar isha'i, kafin a yi ta ai raka'a huɗu. Annabi ya ce wannan ya yi raka'a huɗu kafin isha'i, Allah ka kaddara masa rahamaka, Allah ka sa yana daga cikin wanda zai shiga aljanna. Shi yasa ake so da an yi kiran sallar isha kai ƙoƙari ka fizgi raka'a hudun nan da manzon Allah ya faɗa. Hadisai suna ƙarfafa a yi su wannan hudun kafin a yi sallar isha'i. To sannan a tashi a yi ta raka'a huɗu, shikenan sai ka tafi gida ka je kai kwance ka. Dama ita ana yin insha'i an rufe kowane aiki, kun yi ban kwana da Allah. To kar ka je ka ɗauko laifuka da zinafai, ko dai ka tafi makaranta, ko ka tafi gaida iyaye, ko ku wasa da 'ya'yanka ko da matanka a cikin gida, ko abokanka waɗanda za ku hira ta addini ko ta wani kasuwanci, ba wanda za ku zauna a yi da wancan a zagi wancan da sauransu ba. Ah, to kai da kai ban kwana da Allah kuma ka je ka da ki zunufai, ai ba a sa ka. Shi sa ake barinta a yi ta ƙarfe 8 zuwa 9, yanda kana yi ba za ka tafi wasu abubuwa ba. To sannan idan kai mai tashi ne, in ka je gida ma sai kai kwanciyarka. In ba ka tashi to sai kai shafa'i kai wuturi, dan kada ka je isin lema. Dan manzo Allah ya ce wanda baya wuturi ba ni ba shi ba shi ba ni. Ko mutane suna ganin sa wasa ne, wannan wuturin duk wata nafila da ka taɓa yin ta a duniya ba ta kai wuturi ƙwaya ɗayan nan ba. Manzo Allah ya ce babu sallah mafi daraja da ƙarfi da soyayya zuwa ga arhaman kamar wuturi. Duk wannan nafilfilin da kaji an faɗa, kaga wuturi ta fi sallar idi ga wanda baya maka, ta fi idi babba, ta fi idi ƙarama, ta fi shafa'i ƙarfi, ta fi raka'ata alfijir ƙarfi wannan wuturin. Dan an ce an ka tashi da asuba, dab da za a yi kiran asuba ya rage ma raka'a uku ce kawai za a yi sallah gari ma waye rana ta fito, a yi raka'a biyar. Sai aka ce dukka watsar da su, kai wuturi kai asuba, ka jefar da shafa'i, ka jefar da raka'ata alfijirin. Dan wannan wuturin ta min kaga dai raka'ata alfijirin annabi ya ce ta fi duniya da abin da ke cikinta. To amma sai ce wuturi kuma ta ninka ta so 70.
Fara lafiya.
Sai ake ganin wuturin kamar karama ce ko ƙwaya ɗaya ce. To in mai ne sai ka tashi kai nafilar ka raka'a 10, ita ce ake ce mata qiyamul layli, tsayuwar cikin dare wacce manzon Allah yake. Yakan yi raka'a 10, yi shafa'i da wuturi 3 13. To wannan raka'a 50 din da na lissafo su, idan mutum ya yashe shi, to kaga ai ma ka yawaita, dan yanzu ba kowa ne zai tsaya itace wannan ice sai yayi su ba gaskiya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka ita nafila in dai lokacin da za a yi ta ne, ai annabi da ya ce Ya yi hadisi a Maka, ya ce kada rana za ta hudo a yi sallah, kada za ta faɗa a yi sallah, kan rana ta take tsaye a yi sallah, wato rana ta irin zafin nan kada a yi sallah, a bari a bari bibi salat. Annabi ce ku sanya ya sallah ku. Duk hadisan Muwatta Malik ne. To sai annabi ya zo Maka, Abbas shi ike shayar da masu zuwari na Baitullahi haram, duk mai ziyartar ɗakin Allah mai shayar da shi Abbas ne. Sai ji Abbas na kakku mana sallah yanzu an hana. Sai annabi ce ya amina, Ka'aba fa ɗakin Allah ce, ni ma'aikin Allah ne, Ka'aba ba tamu bace ta gida. Ka gane ina nuna masa kar ka hana wani bawan Allah ya ziyarci ɗakin Allah. Yace da na ce ka ai duk wanda iso i dawafi ko i sallah a Ka'aba kowane lokaci, annabi ce kayansa kawai. Yace Abbas ƙyale su, ƙyale su, saboda ya ga kamar ya ƙarfafa cewar kada wannan izo i sallah ina hana su. Annabi ya sauri fito ce a Abbas, wannan Ka'aba ta Allah ce, ai ko ne in bayani akan ta, daga yanzu duk wanda zai sallah a Ka'aba ko ya dawafi na sake yayi, ba shikenan ba. To suna amfani da wannan hadisi. Haka idan aka yi sallah asubahi, ana sallah asuba zaka iya tashi kai nafila a lokacin, amma ana asuba an ce assalamu alaikum sai ka tashi kai nafila raka'a biyu. Amma an ka bari garin shara na tana nema ta huɗu, to ka kai nafila. Sallar gawa in za a yi da an yi asuba sai a yi ta, amma idan aka bari sallar gawa rana ta dan dumburo, to a bari ta fashe ta kai ƙarfe 7:30 ko 8 sannan a yi. To kaji don a wannan lokacin shedan yana hudo da ƙawansa ne, kuma lokacin da Allah baya son a yi masa sallah a wannan lokaci. To kaji shi sa aka ce ba a yi bayan la'asar, ba a yi bayan asuba. To ka san dan bayanin yana da amfani. To wannan shine abu giran wajen. Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya. Ya tambaya yake cewa ya halatta a ɗauki hoto? Ɗaukar hoto ya halatta a ɗauka ko haramun ne?
Eh na'am, hoto haka
Sannan kuma saka shi a ɗaki an ce mala'iku ba sa shiga. Tambayar biyu ce a jere.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
To gaskiya ba haka ba ne. Sura daban, hoto daban. Akwai sura shine gunki. Shi gunki shine gidan da mala'ikun rahama ba sa shiga. An gane ai. Hoto wanda ba zai ba da, in an ajiye shi haka ba zai ba da kai da ƙafa da hannu da hanci da fuska da ƙirji da jiki ba. Wanda zai ba da wannan shi ake nufi sura. A mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ai ya zo da cikin Mawahibul Lidanniya, ya zo da hoto na Aisha, ya zo da hoton Hafsat, ya zo da na Juwairiya, ya zo da na Zainab. Duk matar da Annabi Muhammadu zai aura, wallahi sai Jibril ya zo da hotonta ya ce wace ce wannan? Ya ce ai wanta ce. To Allah ya ce matarka ce. To kaga idan yin hoton haramun ne, shi Jibril ba zai zo da wannan hoton ba. An gane ai. Saboda haka shi hoto abin da ba a so da shi, a ɗau hoto a sa a cikin masallaci a alƙibla, kana yin sallah kana ganin sura a gabanka ta wani, wannan babu kyau. An gane ai. Ko kuma ɗauke shi a manna shi a cikin masallaci inda za a rinka gani kana sallah yana halarto maka a ranka. To gaskiya ba a san wannan, ana kau da shi. Amma dan ka ɗauki hoto wannan ko kai kaza, to yanzu ai ma baya hoto. In za ka maka ba sai kai hoton ba, ka ce ba za ka yi ba ko ba za ka makan ba. Haka ne ai ko? Dole kuma su suka sa wannan dokan ma, kuma dole sai kai fasfo ko ba sai kai ba. Ka yi kala kala ma, in ka je can ma sai sun duba sun gani, ko ba haka ba ne? To saboda haka akwai abin da zamani yake zuwa da shi, dole sai an yi shi za a zauna lafiya, kuma sai an yi shi din duk duniya ma za ka sai ka yi hoton. To ka kenan in ka ce haramun ne, shi kuma abin da ake nufi da haramun, abin da za ka yi Allah ya tsine maka, mala'iku su la'ane ka, shi ne haram. To kaga in an ce wannan ko haka ne, duk malaman duniya sai a ce duk jahilai ne, suna gani sun bar hoto kuma su ma suna yi. Kaga ba haka ba ne ba kenan. Yauwa, abin da na san haramun ne gaskiya gunki, ka ɗau gunki ka ajiye a gida, ko ƴar tsana ce ta budda sura To ka siyo yarka, kwara ka siyo mata wani abun wasan madadin wannan, kamar irin su mota da makamantansu. Da ka ɗauko wannan surar ta ya tsanar tafkekiya ka mata, ga idan ta kwala-kwala, ga kanta, ga waye, duk ana gani, kuma an ajiye za ta ba da sura. To shine wannan gunki. Gaskiya mala'iku rama haka ne, ba sa shiga gidan da gunki yake cikinsa. Yauwa.
Na'am. Tambaya ta gaba ike cewa mutum ne da matarsa guda ɗaya, suna da ɗa guda ɗaya, sai suka yi tafiya su biyu, tambayar irin ta wancan satin ce.
Sai su uku.
Su biyu suka yi tafiya, sai suka yi azan suka mutu su biyun, da matar da mijin, suna da ɗa guda ɗaya. To amma bai ce min haɗɗan aka mutu ba. Yake cewa to idan an tashi rabon gadon ya za a yi? Ba a san kuma wanne ya riga wani mutuwa ba.
To ai ga ɗansu, to haɗɗan ne ya mutu ko yaya?
Bai rubuta haka ba.
To ai misali idan su duka ne suka mutu, za a dawo asalin inda suke. Suna da iyaye ko ba su da iyaye? Suna da ɗan uwa ko ba su da ɗan uwa? Suna da yayye ko ƙanne ko ba su da shi? Idan su ukun nan suke nan a duniya suka mutu kam, kuma suna da dukiya, sai a zo bital mali ta addinin musulunci, ita ce za ta gada. Wannan bai da kowa, waye mai gadonsa? Allah da Annabi Muhammadu, wato a zamanin manzon Allah kenan. To yanzu sai a ɗauki wannan hukuncin, sai a ce ina bitar mali ta musulunci, sai ta gaje su. Idan kuma suna da wani ɗan uwa a tare da su, sai a same shi, kai da mace ce da mijinta da ɗan duk suka rasu, kai ɗan uwan matan ne ko ɗan uwan mijin? In ya faɗa sai a ce to ka san ita ɗan uwan mijin? Eh, nuna mana su, ko kuma ku nawa ne? Kenan sai a tura alƙali, sai ya ɗauko rabon gado, sai ya raba gado. An gane, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. A rabon gado akwai fatawa. Fatawan nan shine abin da bai zo ba a hadisi ko bai zo a alƙur'ani ba, kuma wani abu ya faru katsam, sai malamai tsaya su ijtihadi su gano to me hukuncin wannan abu. Misali kamar wiwi, ba an ce tana bugarwa ba? To a Qur'ani ba magana ta, amma akwai magana giya. Malamai da suka tayi sai suka ɗau wancan hadisin suka ce ai annabi ya ce wa kullu muskirin kamru, kawai duk abu ya maye giya sunansa, shikenan magana ta ƙare. Amma fa shi manzon Allah ba shi ce waccan taba giya ba ce, a su malaman ne suka gano a kwakwalwarsu. Amma abin da ake nufi da giya, narkakken abu wanda za ka sha makabarar akala, shine kamru, ai abin da zai hargitsa ma hankalinka, kai wani abu kai a ganin ka daidai ne, amma da an ganka an ga ba a daidai kake ba, shi ake nufi da kamru, an gane. To kaga annabi ya magana kan giya, Allah ya magana kan giya. To amma da malamai suka taya sai suka ɗau wannan hadisin, sai suka fassara, suka kira alhashish wiwi, suka ce ita ma giya ce. To amma ba da za ka sha ta ba za a yi ma bulala mai shan giya ba kuma, saboda an saba da Qur'ani. Sai dai kawai a baki an baka nasin dan ka kauce mata, domin me? Tana sawa hankali ya taɓo. To ka ji dalili. Wannan shi ake kira da ijtihadi na malamai, su gano wani hukunci a magana Allah ko magana manzo Allah, wanda a zamanin annabi ba a yin wannan abu, amma bayan annabi an farar da shi. To kamar irin wannan, irin wannan da makamantansu. To saboda haka abin da ake kenan. Kuma shi rabon gado, su dai suna son bayanin gado. To littafi za a sa na gado, ga littafi tafai nan na gado kala kala. Samu wani littafi na gado, an gama karatu ko biyu ne a rinka faɗa, a yi su gaba ɗaya na gadon da rikicinsu da wasu abubuwa nasu da tambayoyinsu da waye, duk sai a yi. Ko kalma ɗaya biyu ce in an tayi sai a yi, ɗaya biyu sai a yi, ɗaya biyu sai a yi. Na ga suna son gadon nan ne a gani yawa. Kuma dama gado gaskiya karatu guda uku ba mai wahalar, duk wani karatu bayan sa yake bi. Kaga aure, gado biyu a ciniki, waɗannan ukun ba kamar su. To abin da yasa ciniki ba a karantarsa da yawa, kawai har gitsa shi ake. Yawwa, har gitsa shi ake. Inda za ka ɗauki babin ciniki ka fidda shi dalla ɗaya bayan ɗaya, to sai ka ga ɗan kasuwa ɗaya ɗaya ne. Yanda Allah ya ce ai ba, ko abu za ka siya in yana da illa ɓoye, sai ka ce kai gaskiya abina akwai illa, Kaga inda illa take, kaga nan, kaga nan, ka in zai siya isiya. Shi ne fa yake a rubuta hadisan manzo Allah. Ko ai za ga abin ba zai ba ko? To ka ba zai ba, sai ka faɗi illar kayanka da kanka. Kuma sannan idan mutum ya sai kayanka na ₦100,000, gashi ya baka kuɗin a gaban shaidu, ya baka ka karɓa, kuna zaune kun yi kamar awa 4 a kasuwa kuna tare ba ku fita ba, sai ya ce kai wallahi ne tunani abin nan na fasa sai ban kuɗi na. Manzan Allah ya ce ba shi kuɗinsa. Yanzu a wannan gudu ma zai daga kasuwar, wallahi tafiya zai ya ce tun ya je shi ma sai wani abin da su. To kaga shi yasa na ce ma aka ɗauki tsarin karatu aka fitar da shi akan duk waɗannan abubuwan, kowanne sai ka ga yadda tsarin sa yake. Allah ya samu dace. Yawwa, to saboda haka idan kuma guda biyun ne suka rasu, shi ɗan yana nan, to dama ya kasan za a zo a ɗauke shi tun daga iyaye sun mutu, za a dawo a gashin waɗannan iyayen nasa suna da iyaye su ma, ba shi kaɗai zai gadon ba shi ɗan, kuma yana da ƴan uwa ko shi kaɗai suka haifa. To kaga dole in aka zo babin gado shi zai watso maka sai da irabi, shi ne a buga shi guda ɗaya, sai a buga shi wajen 20, a fidda wannan reshensa, wannan reshensa, wannan reshensa, wannan reshensa. Kuma dama na faɗa rukunan gado uku ne kacal: wannan zai gada da wannan za a gada da abin gadon. Wa'annan uku su ne asalin ake kafa duk wani magana ta gado akan guda uku ake gina shi. Ukun nan su ne: ga mai gado ga shi ya fito, ga wanda za a gada, ga kayan da za a gada. In babu ɗaya daga ciki gado ya ruguje. Ukun nan in ba guda ɗaya a cikinsa. To akan wannan ake ɗora, sai a buga guda ukun nan fita 16. 16 nan aka zo ana tafiya ana tafiya, sai irin wannan matsalar ta faru, to shi ma sai a kuma wargaje shi a kuma buga ɗayan. Tunda kaga misali mace nawa ne nata? Sumuni. To takan tashi daga sumuni ɗaya daga cikin takwas. Idan mutum ya mutu ya bar matarsa, za a ba ta ɗaya daga cikin takwas daga abin da ya bari. Uwa nawa ne nata? Sudusi, ɗaya daga cikin shida. To amma uwa tana iya tashi fa daga shida ta koma rubu'i, a ƙara mata wani abu. Ita mace tana iya tashi daga sumuni ta koma sudusi, amma dai ba za ta taɓa tashi daga sumuni ta koma ushiri ba, ba zai ba. Shi kuma uba ko uwa ba za su taɓa tashi daga sudusi su koma sumuni ba, ba zai ba. In ba a ƙara musu ba, to ba za a taɓa musu ko ɗaya a nasu ba. In ‘'ya'yanka 1000 ne, abin da ka bari za a ce a kasa shida, uba ya ɗaya. Wannan guda biyar ɗin, in ‘'ya'yanka duk Kano ma ‘'ya'yanka ne, su za a bai wannan. To ka ji tsarinsa. Allah samu dace.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.